الحمد لله رب العالمين، القائل وقوله الحق: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 6 ga watan Rabi'un Sani, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan 10 shekara 2023, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Mawaƙifin Imaniya a wannan markazi, wannan masallaci na Al'imamu Ahmad da ke wannan unguwa ta Sabuwar Kaduna, hayin Ɗan Bushiya, inda mutane suka fi sanin shi da Sabon Gida, gidan Alhaji Hadi, inda muke gabatar da wannan darasi, wanda wannan shine majalisi na shida cikin wannan littafi a shafi na 16. Malam yana magana akan abin da ya shafi wato a luzume al'adabi ma a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lizimtar ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A kamar yadda a wasu munasabobi na faɗa, na ce na daga cikin duk mutumin da ya da'awar cewa shi Ahlus sunna ne, to ka sani daga cikin abin da ya haɗa mu da kai a sunna akwai maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda ka ban ma kowane ahli sunna alƙawari ba wai za mu zauna lafiya da shi a lokacin da ya zo da sunan sunna ya keta alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda gashi muna karantawa, malamai suna rubutawa cewa dole a lizimci adabu tare da Annabi. To shine malam yake cewa min zalika adamu taqaddum bayna yadayhi, yana daga cikin wannan wajen ladabi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kakka gabatar da kowane irin abu gaban manzon Allah. Fala yaqulu qabla qawlihi, ba a faɗa a addini in manzon Allah bai faɗa ba, jira ake sai in Annabi ya ce sannan sai a ci. Ita ce ainihin wato ƙa'ida. Sannan wala yuqaddimu qawla ghairihi ala qawlihi, ba a gabatar da maganar wani Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan maganar manzon Allah. Ita ce maganar da Alfazazi ya faɗa cewa da kulla ƙaulin inda ƙauli Muhammadin, ka ƙyale maganar kowaye a duniya lokacin da aka ce ga manzon Allah ya yi magana. To wannan yana ciki. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kaka kuskura ku gabatar da wani abu na magana ko aiki gaban Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan yana daga ciki. To shi dan bid'a yana daga cikin matsalarsa shine taqdimin qauli da fi'ili gabanin Allah ko Annabi ba su ce ba. Har ma wani ɗan renin wayo in ka samai in yi abu, in ka ce mai ya kawo hujja, wai sai ce ka kawo inda aka hana shi. A dama kai baka samu dalili inda aka ce ka yi ba. Kai ka kiyaye duk lokacin da za ku tattauna da wani abu da sunan addini, ba wa kai ba ne za ka kawo hujjar ina aka ce kar a shi da yayi shi zai kawo hujjar waye ya sa shi. Ita ce ka'ida kawai. Amma ba za ka zo ka yi abu da sunan addini ba a ce mai hujja, ka ce wai a kawo inda aka ce kakkai. Kai za ka kawo inda aka saka aka ce ka yayi. Ita ce ka'ida ta addini. Saboda haka a babin ibada ga Allah komai ba a yi sai in an samu nassi daga Allah ko manzon Allah ya ce a yi sannan ake. Amma babin harkar duniya komai ake yi Sai in an samu nassi daga Allah ko annabi ya ce kada aikata. To yan bid'a sai su akkasa, sai su ɗauki matsala ta duniya sai su mayar da ita ta ibada ainihin wato tsantsa. Ba a yin haka. Da haka nan gurin Allah da ya take sai ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu, kakku gabatar. Sai ba a faɗi meye ba a so ku gabatar ba, ƙaulan aw fi'ilan, magana ko aiki, sai ba a faɗa ba. Sai aka ce kai kakku gabatar, wanda ya ƙunshi kuma me in dai da sunan addini ne, ba a yadda a shiga gaban Allah da manzon Allah ba. Dole a yadda a jira mai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ce da sunan addini, mai manzon Allah ya faɗa da sunan addini. Wannan ita ce ainihin wato ƙa'ida. To amma ina malam ɗan bid'a malam sai a hankali yawa. To da haka Allah madaukakin sarki ya hana. Shi yasa tunda cikin suratul hujurat ne abin da ya biyo ba sai da ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha sami'un alim, Allah masani ne sannan kuma yana jin maganganun kowa. Sannan ya kawo ayar da muka yi magana akan abin da ta shafi ladabi tare da manzon Allah a wancan satin, wanda tun daga nan la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum har zuwa ƙarshe, duka yana maganan wajen ladabi tare da annabi ta fuskar in za a yi magana a san me za a ainihin wato faɗa ɗin. Sannan malam ya ce wa min al'adabi ma'ahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana daga cikin ladabi tare da annabi adamu ja'ali du'a'ihi ka du'a'in nasi ba'dihim ba'da, rashin sanya kiran annabi kamar yadda sashe ke kiran sashe. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum, kada ku sanya kiran annabi tsakaninku ka du'a'i ba'dikum ba'dan, kamar yadda sashen kuke kiran sashi. Wa fil ayati qawlani, a cikin ayan nan akwai maganganu guda biyu. La taj'aluhuma, ɗaya daga ciki, la taj'alu nida'akum li rasulillahi kama yunadi ba'dukum ba'da, kada ku dinga kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kamar da sashen kuke kiran sashi. Allah ya hana, ya ce kada a yi. Wannan ita ce magana ta farko. Sannan a asani na biyu, la taj'alu du'a rasulillahi lakum min jinsi du'a'i ba'dikum, kada ku sanya idan annabi ya kira ka ka ɗauka kamar irin yadda sashe ke kiran sashe ne. Idza sha'a ajaba wa idza lam yasha lam yujib, kamar yadda in wani ya kira ka, in ka ga dama ka zo, idan ka ga dama kana iya yin me, kana iya kin zuwa ko. To Allah subhanahu wata'ala ya hana cewa in annabi ya kira to kakka ɗauka cewa shi ma annabi irin wannan mu'amalar za a ainihin wato yi masa. Ba irin wannan mu'amalar ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, ba irin ta ake yi ba. Idan sha'a ajaba, in wani ne ya kira ka wanda ba manzon Allah ba, in ka ga dama ka amsa ko, in ka ga dama ka ƙime ka ƙi amsawa ko. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba haka lamarin yake ba. A'a, bal al'adabu ma'ahu, ladabi tare da manzon Allah shine a idan yayi me, idza da'akum, in ya kira ku, to ijabatuhu sallallahu alaihi wasallama, karɓa kiran annabi, to lokacin zai zamanto ainihin wato wajibi ne in manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kira ku. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce kowa ya ainihin wato sani. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Akwai hadisi ya tabbata, al-Imam al-Bukhari ya kawo, wanda malamai suna kawo shi ƙarƙashin wato falalan abin da ya shafi suratul Fatiha da makamantansu. Hadisin Abi Sa'id bin al-Mu'alla wanda yake cewa kuntu usalli fil masjidi, ina sallah wata rana a masallaci. Fada'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya kira ni. Yace falam ujibhu, da manzon Allah ya kira ni sai ban yanke kiran wato sallar da nake ba, na amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Fa qultu ya Rasulullahi, sai na ce ya manzon Allah, lokacin da ya gama, inni kuntu usalli, sallah nake yi. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, alam yaqulillahu, baka ji Allah yana cewa ba, istajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum? Ai Allah ne sai da ya kira mu tukunna gaba ɗaya ya ce mana, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ku karɓa kiran Allah da kiran manzon Allah idan suka kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Sun maƙala li, sannan sai ya ce min, la'u'allimannaka suratan hiya a'zama suratin fil qur'ani qabla an takhruja min al masjid. Wallahi sai na sanar da kai da surar da take tafi girma gabanin ka fita daga wannan masallacin. Thumma akhadha bi yadi, sannan ya kama hannuna, ya ce falamma arada an yakhruja qultu lahu, lokacin da na yi nufin in fita, annabi ne sai ya ce min, alam taqul la'u'allimannaka suratan hiya a'zama suratin fil qur'an? Sai ya ce masa alhamdulillahi rabbil alamin. Mahalli shahid a wannan ayar, malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne mutumin da ko sallah kake yi, in dai ta nafila ce ya kira ka, to ka yanke sallar ka je ka saurari kiran annabi, ka dawo ka ɗora daga inda sallar ka tsaya, ba abin da ya same ta, saboda muhimmancin amsa kiran annabi. To Allah bai yadda ba idan annabi ya ce zo ina kiranka, kakka ɗauka cewa wai daidai yake da wani mutum ya kira ka. Haka in manzon Allah za a kira shi, Allah bai yadda ba a kira manzon Allah kamar yadda sashi yake kiran sashi. Wa'annan ayoyin da ke cikin suratul hujurati da Allah subhanahu wata'ala ya yi magana, da ya ce kar a ɗaga murya sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce innal ladhina yagudduna aswatahum inda rasulillahi, wanda suke ƙasa ƙasa da muryarsu wajen manzon Allah, sai ya ce ula'ika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, wayannan su ne wanda Allah ya cika zukatansu da tsoron Allah. Sai ya ce lahum magfiratun wa ajrun karim wa ajrun azim, sannan suna da gafara, sannan suna da lada wanda yake babba. Ayar da ta biyo baya da aka samu wasu mutane ba ma in cikin gari ba ne, ‘yan wajen gari ne, ‘yan ƙauye ne, da suka zo gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba su gane a ina annabi yake ba, a wani ɓangare yake. Sai suka ce abin da za a yi shine kawai, abin da za a yi shine, abin da za a yi kawai shine, tashe shi ne, abin da za a yi kawai shine, wato abin da za a yi shine kawai a ruɗe gidan, duk inda annabi yake in yaji zai fito. Da suka zo suka ya matsa, wannan yana kira ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, abin bai wa annabi daɗi ba. Allah ya ce innal ladina yunadunaka min wara'i hujurati, wanda suka zo suna maka wannan kiran ta bayan gida, Allah ya ce aktharuhum la yaqilu. Allah ya ce walau annahum sabaru, da a ci sun yi haƙuri, hatta takhruja ilaihim, har sai lokacin da kaga dama ka fito, lakana khairan lahum. Allah ya ce wallahi ya dafi musu zama alheri, amma wallahu ghafurur rahim, Allah ya gafarta saboda ba su sani ba ne, ba ma in cikin gari ba ne, daga wata nahiya suke. To sannan wa min al'adabi ma'ahu sallallahu alaihi wa sallama, na daga cikin ladabi tare da annabi, anna ashabahu idza kanu ma'ahu, sahabbansa in suna tare da shi, lam yadhhabu hatta yasta'zinuhu. Kamar yanzu ana zaune a majalisi ko ana wani aiki ko tare, ba yadda za a yi annabi kawai duba ina wane, a ce ya Rasulallah ai ya wuce. A'a, ba sa yi. Duk wanda yake da uzuri yana so ya tafi, to ba yadda za a yi kawai annabi ya dudduba ina wane a ce kawai ai ya, wallahi sai an nemi izini, kuma da izinin da umarnin Allah. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Aka kawo alhasaru da alqasru, aka ce mu'minan da suka yi imani da Allah da manzon Allah kawai. Wa idza kanu ma'ahu, in sun kasance tare da annabi, ala amrin jami'in, akan al'amari na tare na aiki, lam yadhhabu, ba sa tafiya, hatta yasta'dinu, sai sun nemi izinin annabi, ya rasulullahi mu tafi ko kan mu tafi.
Allah ya ce innal ladhina yasta'dinunaka, wa inda in ana tare sanda suke wajen annabi, in za su tafi suke neman izinin annabi kafin su tafi. Allah ya ce ula'ika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi. To wayannan su ne wanda suka yi imani da Allah da manzon Allah. Allah ya ce fa idza sta'adhanuka, idan suka nemi izininka, sai ya ce fa adal liman shi'ita minhum. Fa idza sta'adhanuka li ba'd sha'anihim, sha'anansu wani uzuri ya taso ma zaka je kai wani abu. Allah ya ce idan suka nemi izininka akan sha'aninsu, sai ya ce fa adal liman shi'ita minhum, to wanda kaga dama a cikin su kai masa izini. Ko kana da uzuri, in annabi ya so jarraba ka, yana iya cewa ba za ka tafi wajen ya gaya za ka yi. Kamar yadda ya ma Abu Huraira, yana tsananin jin yunwa sanda suke zaune a masallaci suna a sahabu suffa, aka kawo nono, yana ganin shi za a ce ya fara sha, sai da aka ce kowa ya sha tukunna, sannan daga ƙarshe annabi ya ce to shi ya sha. Kuma wallahi ya ɗauka kafin a zo kan shi ya ƙare, don gashi kuma yana bala'in jin yunwa. Amma dan annabi ya gwada shi, aka ce shi ba za a bashi ba. To shi yasa in kana da ɗalibai dole sai ka musu tarbiyya. Akwai lokutan da wani yana da alaƙa da kai, abu zai zo yana tsammanin za ka bashi, kana sana ka hana shi, ka jira ka ga wani mataki zai ɗauka. An fahimta? To duk wannan yana daga cikin jarabawa. Kana iya zuwa ka ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, ina da uzuri, wani abu ya taso zan tafi. Manzon Allah kuma ya gane cewa eh, kana da uzurin, amma dan ya jarraba ka sai ce ba za ka ba, dan a gaya za ka yi. Shi yasa Allah ya ce wato fa idza sta'adhanuka li ba'd sha'anihim, sai ce fa azal liman shi'ita minhum. Idan suka zo suka nemi li ba'd sha'anihim, Allah ya ce fa azal liman shi'ita minhum, to kai izini ga wanda kaga dama a cikin su, ba duka ba. Saboda haka tayi kana iya ganin cewa ai kai kana da uzurin da ya kamata a baka dama ka tafi, annabi ya ce ba za ka je ba, kuma ka ga wani uzurin shi watakila bai kai naka ba, amma ana iya ba shi dama a ce shi ya ainihin wato tafi. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana iya ainihin wato yin haka. Wannan duk yana babun gwadawa ne. To wani lokaci ko kaya ne suka zo, kuɗi suka zo, in aka jarraba mutane to kana iya gane cewa mutane dan Allah suke zaune ko akwai dalilin da yasa suke zaune. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, lokacin da aka gama yaƙin Hunaini, Abdullahi bin Zaid bin Asim yake cewa lamma afa Allahu ala rasulihi yawma Hunaini, yayin da Allah ya kwarara wa Annabi sallallahu alaihi wasallama dukiya ta fai'u ranan Hunaini, wacce aka same ta ta hannun kafirai ba tare da an yi yaƙi ba, ita ce Hunain a fai'u. Wacce kuma aka yi yaƙi aka samu ita ce ganima. Qassama fin nasi wa fil mu'allafati qulubuhum, sai manzon Allah ya zo ya raba dukiyar a cikin mutane da waɗanda ake lallashin zukatansu don su shigo musulunci. Kuma in aka tashi fa ana iya kallon mutum shi kaɗai a bashi raƙumi 100, a ba wannan 100, a ba wannan 100. Walam yu'til ansara shay'an. Manzon Allah ga mutanen Madina wanda da jininsu da ransu addinin musulunci ya tsaya, amma a cikin mutanen Madina annabi ya ƙi ba kowa komai. Mai ruwaya ya ce faka annahum wajadu fi anfusihim id lam yusibhum ma asaban nas, kaman sun shiga damuwa, sun yi bakin ciki, suna ganin abin da kowa ya samu na rabo su ba su samu ba, dan suna ganin su ne ma a haƙƙu. In wahala ake kallo a ba mutum, su suka fi cancanta a ba su. Faƙala, sai manzon Allah da ya fahimci cewa akwai inda sun shiga damuwa, sai ce a haɗa mai mumbari. Da aka haɗa mumbari sai ce ya ma'ashar al'ansar, ya ku taron mutanen Madina. Sai ya ce musu alam ajidukum dullalan, dala ban same ku kuna batattu ba, fa hadakum Allahu bi, Allah ya shiryar da ku saboda zuwa na. Sannan wa kuntum mutafarriqina, ai da can a warwatsa kuke, rigima kuke da juna, kuna kakkashe juna. Fa allafakum Allahu bi, Allah ya haɗa kanku saboda zuwa na kuka daina rigima. Da Allah ba ai haka ba. Sannan ya ce musu wa'alatan, ai na same ku talakawa ne ku, amma fa aganakum Allahu bi, Allah ya wadata ku saboda zuwa na.
Kullama qala shay'an, duk lokacin da manzon Allah ya faɗa abu sai su ce Allahu wa rasuluhu amannu, Allah da manzon Allah sun mana alherin da ba za mu iya biya ba. Qala, sai manzon Allah ya ce musu, to ma yamna'ukum an tujibu rasulullahi, me yasa ba ku karbawa annabi ba lokacin da ko ga ya hukunci ba ku san dalilin hukuncin ba? Kullama qala shay'an, daga nan duk manzon Allah ya faɗi magana babu abin da suke cewa annabi sai dai su ce Allahu wa rasuluhu amannu, Allah da manzon Allah sun mana alherin da ba za mu iya biya ba. Ƙala, sai manzon Allah yake cewa, wato a kullama qala shay'an in su qala, sai manzon Allah da kanshi sai ce musu, to lai shi'tum, ai da kun ga dama, la qultum, kuma kuna iya cewa ji'itana kaza wa kaza, ka zo mana da kaza, ka zo mana da kaza. Sai ya ce musu, yanzu a tardauna an yadhhaban nasu bishatu wal ba'ir, idan Allah ba za ku yadda ba mutane su ɗauki tumaki da awaki da raƙuma, wa tadhhabuna bin nabi sallallahu alaihi wa sallama ila rihalikum, ku kuma ku ɗauki manzon Allah ku tafi da shi gidajenku. Ku duba fa ku gani, ga annabin yana tare da su, su kuma lokacin da ake rabon kuɗin suna ganin kuɗi ya kamata a ce sun samu. Shi kuma manzon Allah yana so ya nuna musu cewa wasu ma da aka ba su lallashin zukatansu ake, musulunci ake so su shigo, kuma su da za su ɗauki annabi in an gama su koma da shi garinsu sun fi kowa samun riba babba. To shine manzon Allah yake ce musu, laula hijratu, ba dan hijira ma, sai ya ce lakuntum ra'an min al-ansari, da na yi burin in kasance daga cikin mutanen Madina, domin muhajir sun fi ansar. Dan shi yasa Qur'ani yake takadimin su, in ya tashi sai ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Yace musu, kai bari ku je, walau salakan nasu wadiyan, da mutane za su tsaya wani kwari, wa shi'ban, la salaktu wadiyal ansari wa shi'baha. Annabi ya ce wallahi da na tsaya ɓangaren mutanen Madina. Sai annabi ya ce wan nasu ditharu, ragowar mutane a guri na rigar wace je, amma ansaru su riga ce ta ciki a gurina. Sai ya ce innakum satalqawna ba'di asara, ya ce za ku ga handima da babakere a bayana akan harkar mulki, amma sai ya ce musu fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqawni alal hauda, mu haɗu da ku akan taukin alkawsara. Tana daga cikin abin da zai lallashe ka in kana mumini, in kana ganin yadda shugabanni suke zalunci da dukiya, in ka yi haƙuri dan Allah to za ku haɗu da manzon Allah a taukin alkausara. Kuma ka je ka bincika wa'annan mutanen na Madina ansar, tunda annabi ya ce su yi haƙuri za a haɗu a tafkin kausara, da generation na sahabbai suka ƙare aka biyo baya, ba a taɓa samun wani daga cikin mutanen Madina ba ya riƙe kujera ta muƙami ko mai ƙanƙantarta. Tunda annabi ya ce musu su yi haƙuri, shikenan sai suka ainihin wato sai suka haƙura. To nan ne in wani yana ganin ya cancanta ka bashi, in ka hana shi to haƙiƙanin halinsa zai fito maka. Dan dama akwai wanda Allah ya ce fa in u'tu min haradu wa in lam yu'tu idahum mi, in ka ba su su yadda, in ka hana su su yi me, su yi fushi. To sanda mutum yake ganin ya cancanta ka mai wani abu sai ka hana shi dan ka jarraba shi, to haƙiƙanin waye shi zai fito maka. Wannan yana ciki. To da haka sai Allah da ya ce fa azal liman shi'ita minhum, sai ce wastaghfir lahumullah, wanda kuma suka nemi ko suke fita ba tare da izininka ba kafin wannan maganar ta sauka, abin da suka yi a baya ka neman musu gafaran Allah. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai, Allah ya gafarta mana. Wa min al'adabi ma'ahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga cikin ladabi tare da annabi fil hadisi ma'ahu, wajen tattaunawa da fira tare da shi, wadhalika bi ikhtiyari ahsanil alfazi wa a'zabiha, wannan ta fuskar dole ka zaɓi mafi kyawun lafazi da kuma mafi daɗin lafazi. An gane? Wa arwaqul ma'ani wa altafiha, kalmomi masfiya taushi mafiya banƙaye ake so za ka yi magana da annabi ka zaɓa. Wannan na cikin dalilan da ya samu kai ta samun matsala da wasu a baya. Laifin mu kawai mun ce musu in magana ta ba fa ni ba ko wani malami a yanzu ko wani mutum, a'a, annabi muka ce in ta shafa to a san kalmomin da za a faɗa wa manzan Allah. To wasu suna ganin wannan ma wai mun musu laifi.
Dan mai za mu faɗa haka? A ƙaryarka ta sha ƙarya, ko kai ɗan wace mata ce, na rantsi da Allah baka isa ka ce duk kalmar da kaga dama za ka yi amfani da ita ba akan annabi in zira ma ido. Wallahi baka isa ba, ba zai taɓa yiwa ba. Sannan a wata jannibu ma fihi jafa, da kuma nisantar abin da yake akwai jafa'i a ciki, au isa'ata adabin, ko kuma munana ladabi. Na sha faɗa nake cewa yanzu kowane irin mutum akwai alfatsun da shi a karan kankin kanshi bai dace kamar amfani da su. Duk wanda ya same ka a ƙofar gida ya ma sallama ka amsa, sai ce a wani da Allah mahaifinku na nan? Da san mutum bayan ya tafi ya sake dawowa ya ma sallama, wani da Allah ubanku ya dawo kuwa? Da Allah ubanka na cikin gida? Da Allah mahaifinka ba shi ba ne ubanka, ubanka ba shi ba ne mahaifinka? Amma dan Allah ko waya mutum ya bugo ma ya tambaye ka, maimakon ya ci ya mahaifan naka, ya iyayen naka, sai ya bugo in ta ɓangaren mahaifiyarka ce, sai ce ya uwar taka tana nan, ya uban naka yana nan, to ka ce ina gaida uwar taka, ka ce uban naka ina gaida shi. Tsakaninku da Allah, shin da gaske ne uwar ta mutum ba uwarsa ba ce, uban nashi ba ubansa ba ne? Amma duk mutumin da ko da da gaske bincike yake akan halin iyayenka, ko da saƙo yake baka ya ce ka gaida su, wallahi mutum yana bugu ma waya ce da Allah ka ce ina gaida uwarka, ka ce da Allah ina gaida ubanka, na rantse da Allah ba za ku gama waya ba sai kun rabu baran-baran da shi. Amma kuma maganan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Kowane mutum uwarsa uwarsa ce, ubansa wa, amma ba wanda za ka buga mai waya ko addu'a kake mai kana cewa na Allah ya ji kan uwarka, wallahi tallahi sai kun rabu baran-baran da shi. Saboda kai a kankin kanka ka san cewa wannan lafazin wallahi bai dace amfani da shi a kanka ba. Tsakaninmu da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Eh, ka gani? Haka ne. To sai kaga magana ce babba. To sai manzon Allah ne za mu ce in ta shafi annabi a nemo kalmomi. Na farko dai Allah ne ya ce bai yadda ma ko za a yi magana in ta gaskiya ce wacce ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a yi ta ba tare da ainihin wato tantancewa ba. Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda da wannan ba. Ko ba Allah ba ne ya faɗa? Allah Maɗaukakin sarki shine ya ainihin wato ya faɗi wannan cewa bai yadda a ainihin wato haka ba. Wannan kenan. Yanzu akwai hadisin ɗaya daga cikin wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ku duba ku gani, ɗaya daga cikin dalilan fa da yasa Allah ya saukar da waccan ayar da muka karanta satin da ya wuce. Hadisi yana cikin Bukhari wanda ya kawo shi cikin kitabut tafsir cikin suratul hujurati. Abdullahi ibn Abi Mulaika cewa ya kada alkhairani, mafiya alherin al'umma guda biyu sun kusa an yi halika su halaka. Sai ya ce Abubakarin wa Umar radiyallahu anhuma. Me ifaru suka kusan su shiga matsala su halaka? Shine rafa'a aswatahuma inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga muryarsu suka yi a gaban manzon Allah ba. Hina qadima alaihi rakibu Bani Tamimin, lokacin da ayarin Bani Tamim suka zo wajen annabi, fa ashara ahaduhuma, sai ɗaya daga cikin su ya ainihin wato ba da wato shawara, yi ishara bil Aqra bin Habisin akhi Bani Mushaji'in, sai ishara sai ce to shi yana ganin abu kaza ya dace da shi. Wa ashara al-akharu bi rajulin akhar, qala Nafi, ɗaya kuma sai ishara ya ce ɗaya. Da aka zo da wannan matsalar gaban annabi, sai na Abubakar ya ba da shawara, ya ce ga abin da za, Umar ya ce ga abin da za a yi. Faƙala Abubakar li Umar: ma aratta illa khilafi. Ana samun wannan matsalar sai na Abubakar ya ce ma Umar, ba komai ya sa na ce ga abin da za a yi ba, ina ba da shawara ka kawo akasin haka, sai dan ka saba mu. Daga nan ƙala sai na Umar ya ce ma arattu khilafaka, ni na kawo fahimta ta ne, ban yi nufin in saba maka ba ma. Daga wannan maganan fartafa'at aswatuhuma, Sai Abubakar ya ɗaga murya, sai Umar ya ɗaga murya. Wannan faɗaga muryar da Abubakar da Umar suka yi a gaban manzon Allah fa shine dalilin da yasa kaga Allah ya yi kira, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku masu imani, ku daina ɗaga muryar ku sama da muryar manzon Allah. Ba fa ni ko kai ba ne wanda addinin nan ba yadda za a yi tarihin sai ya cika. In an faɗi annabin da Allah ya aiko, sai an faɗi gudunmuwar da Abubakar ya bayar da ta Umar. Amma Ibnu Abi Mulaika cewa ya kada da khayyara ne an yi halaka, mafiya alherin mutane sun raƙiris su halaka, kuma mai halakar shi ne ɗaga muryarsu a gaban manzon Allah. To dan Allah, yaya za a yi wani ya zo yanzu, kai ba Abubakar ba, kai ba Umar ba, mu ce maka in za ka yi magana ta shafi annabi a nemi kalmomi na ladabi da suka dace da annabi, ka ce wai ai kai duk maganar da ka ga dama sai ka ɗagawa manzon Allah ita? Daga nan da Allah ya saukar da wannan, Ibnu Zubairi yake cewa fa ma kana Umaru yusmi'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba'da hadhihi al-aya. Daga nan sai na Umar ya kiyaye, wallahi bai taɓa yadda ba ya ji yadda annabi wani abu in ya zo yana magana da annabi yadda yake ƙasa ƙasa da murya, wata kalman in ya faɗe ta sai annabi ya nemi sake maimaita yadda yake ƙasa ƙasa da murya shi. Wannan fa yana daga cikin adabu wanda ainihin wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke ainihin wato kiyayewa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan nafsu shay, mu duba ga wannan sahabin Anas dan Malik yake cewa lamma nazala hadhihi al-aya, yayin da wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, har zuwa ƙarshe. Jalasa Sabit bin Qais fi baitihi. Wani mutum daga cikin sahabbai ana ce masa Sabit bin Qais ya zauna a cikin gida, gaba ɗaya daina zuwa wajen manzon Allah. Qala, sai ya ce ana min ahlin nari. Yace tun daga ran da Allah ya saukar da wannan ayar kawai ne kaina hukunci cewa ni dan wuta ne. Ya daina zuwa majalisi, ya daina fitowa. Wa hatabasa anin nabi sallallahu alaihi wa ya tsare kanshi, ya daina zuwa wajen annabi. Fasa'ala annabi sallallahu alaihi wa sallama Sa'ad bin Mu'az. To annabi da ya ga baya ganin shi kwana biyu, sai tambayi Sa'ad bin Mu'az, ya ce masa a ya Aba Amr, ma sha'anu Sabitin ashtaka? Me ya samu Sabit ne? Wai shin bai da lafiya Sabit bin Qais ne? Kwana biyu ban gan shi ba ne. Qala Sa'ad, sai Sa'ad yake cewa innahu la jari, wallahi makocina ne. Fa dhakara lahu qawla Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, fa qala Thabitun. Da ya zo ya bincike shi ya same shi, ya ce na je majalisi wa manzon Allah ya tambaye ni kwana biyu bai ganka ba, shin baka da lafiya ne? Fa qala sai Sabitun, sai Sabit ya ce unzilat hadhihi al-aya, ya ce an saukar da wannan ayan ne. Yace wala qad alimtum anni min arfa'ikum aswatan ala rasulillahi. Yace kuma kun san ni ɗabi'ar da Allah ya muka san a ɗabi'a akwai wanda muryarsa babba ce ko. Yace kun san daga cikin ɗabi'ar da Allah ya yi ni ta halitta akan ta, ni ina da babban murya ne. Da haka tunda Allah ya ce kada wanda ya sake ɗaga murya sama da muryar manzon Allah, ya ce daga ranan na tabbatar da in na zo gaban manzon Allah in ne kuskure ne magana, magana ta ta wuce ta annabi, na riga na samu matsala, kawai na san wuta zan tafi. Shi yasa na haƙura na zauna gida na daina fitowa. Fa ana min ahlin nari. Sa'ad da ya zo fa zakara zalika Sa'adun li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, fa qala, sai manzon Allah ya ce bal huwa min ahlil janna. Ku je ku faɗa mai ku ce wallahi yana daga cikin yan aljanna, bai cikin yan wuta. Ku duba fa yadda sahabbai suke mugun taka tsantsan kada wani ya zo ya kuskure ya magana a gaban annabi. Ba wai annabi ya faɗa ya faɗa ba ko ya faɗa a yi magana ma muryarsa ta ɗaga sama da tawa, sama da ta manzon Allah. Allah bai yadda da wannan ma. To kai ne yanzu za mu zo mu yaddan maka kawai duk kalmar da kaga dama ka je ka ɗibo ta, ka yarbo ta, ka zo ka fara ka faɗawa ma'aiki. A ba ruwana da wannan. Akwai rigingimin da bana shiga, ba abin da ya dame ni. Harkar karatun nan ita muka tasa gaba, ita muke. Amma Allah ba wanda nema alƙawari in din Najeriya zan rabu da kowa in koma ni kaɗai nake da'awa kuma ba mai goyon bayanta. Amma na rantse da Allah, duk wanda ya taso wa mutuncin annabi wadan ya faɗa kalmomin da ba su dace ba akan annabi, na rantse da Allah ne kuma ba wanda zan iya raga mai.
In ka ragawa annabi mu raga maka, in baka ragawa annabi ba wajen zaɓen kalmomin da zaka faɗa, kakka ɗauka kana da kowace irin kima a gurinmu, baka da kowace irin kima a gurinmu. Wannan shine gaskiyar magana. To shi yasa ko ga malam ya ce qala ta'ala, Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la taqulu ra'ina, kada ku yi amfani da kalmar ra'ina, domin kalmar ra'ina kalma ce da take ɗaukar ma'ana guda biyu. Tana ɗaukar jiramu, sannan tana ɗaukar wawan cikinmu ko ruɓaɓɓe. Idan sahabbai suka ce ra'ina, suna nufin annabi ya jira su. To su kuma Yahudu, wayannan tsinannun mutanen, Allah da ya riga tintini ya tsine musu albarka, malla anahu Allah, wanda Allah ya tsine masa, wa gadiba alaihi, ya fushi da shi, wa ja'ala minhum alqiradata wal khanazira, Allah ya sanya a cikin su akwai birai da aladu. Dama Allah ya ce idan sun zo wajen annabi, wa idza ja'uka hayyauka, sai su gaida annabi bima lam yuhayyika bihi Allah, da abin da ba shi Allah ke gaida kai ma. Daga cikin fagaisuwar da Yahudi kewa annabi fa sanda yake da rai fa, wallahi suna iya zuwa su ɗagawa annabi hannu ce salamu alaika, wai da ma'anan mutuwa akan annabi. Idan manzon Allah ya ji kawai sai ce musu wa alaikum, ma'ana abin da suka faɗa akan shi yanzu akan su. Yanzu dan Allah, wanda ke iya kallon manzon Allah ya faɗi kalma yana nufin annabi ko wawa ko ruɓaɓɓe, wani alheri kake tsammani zaka samu tattare da shi? Wanda ke iya kallon annabi ya ɗaga mai hannu ya ce salamu alaikum, wani alheri kake ɗauka za ka samu tare da shi? Cikin abin da waɗannan mutanen suka yi na wanda ake rigima da su ɗin nan masu baƙin tarihi, dalilin saukar da Suratul Hashir kenan. Sun taɓa taro suka gayyaci annabi ya zo sallallahu alaihi wasallama, suka haƙa rijiya a gurin da niyyar cewa da zaran manzon Allah ya zo ya zauna, rijiyar ta rifta da shi, annabi ya faɗa ya mutu. Kafin manzon Allah ya shirya ya fita, Allah ya aiko ya faɗa mai cewa ga abin da mutanen nan suka shirya. Sannan na daga cikin sharrinsu, sun taɓa sa nama na akuya, suka sa guba a ciki, suka kawo a ba manzon Allah dan ya ci. Sahabin da ke tare da annabi yana ci, nan take faɗi ya mutu. Amma manzon Allah shi da ya ci gubar, dan Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nasi, ba abin da gubar ta ne. Amma ƙarshen rayuwa da manzon Allah zai bar duniya, bayan wajen kusan shekara 3 da ciwon ajali ya taso, manzon Allah ya ce yanzu yake jin kaman zafin gubar yana tasowa. To wanda zai iya ba annabinka guba ya ci ya mutu, wanda zai iya kallon annabinka ya ce masa salamu alaikum, wanda zai iya kallon annabinka ya faɗi kalma ya ce masa wawa ko ruɓaɓɓe, shine kake tsammanin za ka samu wani alheri tattare da su? Shi yasa in wasu suka ce wai mutanen Falastinu wai sun yi tsokana, na ce ka karanta Qur'ani ka gani. Allah cewa daga cikin ɗabi'ar su, zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatin lahi wa yaqtuluna an-nabiyina wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqqin. Suna kama annabawa su kashe babu dalili. Dan Allah, wanda a sunnarsa isa ba ya kama annabi ya kashe, dan ya kashe wani wanda ba annabi ba, ai yafi komai sauƙi a gurin sa. To yana daga cikin tarihin su. Da haka daga nan sai Allah ya ce to wannan kalmar tunda tana ɗaukar ma'ana guda biyu, la taqulu ra'ina, ku daina amfani da kalmar ra'ina, wa qulun zurna. Shi yasa ku ga a zamanin annabi aka hana wani amfani da kunyan Abul Qasim. Kar a zo wani ya faɗi wani Abul Qasim ɗin, ya kira Abul Qasim yana nufin annabi da niyyar wancan yana so kuma ya ci mutuncin manzon Allah. Allah ya hana, annabi ya hana, ya ce ba a yadda ba a yi amfani da kunya ta Abul Qasim a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da ainihin wato rai. Wasma'u, Allah ya ce ku saurara, walil kafirina azabun muhin, sannan kafirai suna azabun alim, suna da azaba wacce take ainihin wato mai raɗaɗi. To shi yasa idan kana karantarwa, dukkan kalmar da ka san tana da ihtimali, tana ɗaukar ma'ana guda biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau, to kaka dinga amfani da ita, sai ka ba maƙiyanka, abokan gaba dama a kanka. Ka faɗi ta kai kana nufin mai kyan, su kuma su ɗauki ɗaya mara kyan sai su yi amfani da ita a kanka. Na sha faɗa ma ɗalibai, na ce sama da shekarun da muka ɗauka muna karantarwa, da mun buɗe wannan ƙofar, to da ba mu zauna lafiya ba. Shi yasa duk kalmar da na san tana da ihtimali, ko a Hausa ne, tana iya ɗaukan ma'ana mai kyau da mara kyau, ba na yadda yin amfani da ita a wajen karantarwa.
Dan yanzu nan sai a jirkita ma magana, a zo a tashi kura, sai ka dawo kana ta tunanin tuya za ka kare kanka daga maganar da kai. Wannan yana ciki. Wa min al-adabi ma'ahu, yana daga cikin ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, as-sana'u alaihi bima huwa ahluhu, ayaba annabi da abin da ya dace da shi a yabe shi. Wa min afdalis sana'i, daga cikin ko mafificin yaban da za a yi wa annabi, as-salatu wassalamu alaihi, shine yi wa manzon Allah salati. Qala ta'ala, Allah ya ce, inna Allah wa mala'ikatahu, Allah da mala'iku, yusalluna 'alan nabi, suna salati ga manzon Allah. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi wa manzon Allah salati. So yana da kyau magani, idan ba salati ƙwaya ɗaya ba da aka cire, wannan ya fita ƙa'ida, domin malamai suna cewa al-istisna'u la yubtilul ƙa'ida, istisna'i to gaciya bai ɓata ƙa'ida. In an ce kada kowa ya shigo masallacin nan, sai aka ce amma ban da wane da wane, to baka cewa dokar an karya ta. A'a, doka tana nan. Cewa ban da wane da wane ba shi ke nuna cewa an karya dokar ba. To in za a yi wa manzon Allah salati, dole sai ya ƙunshi abu guda biyu: as-salatu da kuma at-taslimu. Dan al cikin ayar Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu, akwai taslim. To shi yasa na daga cikin matsalar da Salatul Fati ya samu, salati ne abtar, yankakken salati ne, dan babu taslimi a cikinsa. Kuma ka karanta shi tun daga farko har ƙarshe. Yanzu ka ce Allahumma salli ko ala sayyidina Muhammadin wa sallim, kaga akwai taslimi a ciki, shine wa sallim ko. Yanzu in nace sallallahu alaihi wa sallam, akwai taslimi a ciki ko babu? To wannan salati ne cikakke. Amma salatin da za a yi akwai ɓangare na salati babu taslimi a ciki, to wannan salati ne wanda yake abutar, yankakken salati. Karka ce ai salatul Ibrahimiyya babu, sai mu ce maka eh, tare da babun kuma annabi da bakinsa mai albarka ya ce ya fi kowane salati kuma. Saboda haka wannan ya fita daga ka'ida, ba a saka shi a ciki. Wanda yau an waye gari, na san da yawan ku kun ga rigimar da aka yi a social media, ba su ji kunya ba, sun fito suna cewa Salatul Fati ya fi na annabi salatul Ibrahimiyya. Sai na ce mutane ai mantawa suka yi ne, cewa fa suka yi Salatul Fatih nan fa daidai yake da Ƙur'ani su 6,000 ba. Ka gani, su 6,000 ƙur'ani. Salatin da ba na Salatul Fati ba ne shine suka ce su 600,000. Shi wancan na Bauchi da aka je aka same shi, ana ganin yara sun ballo aiki, dan ya ƙarin bayani sai ya zo ma ya ƙara kwaɓa abu, sai ya ce ai kamar sau 100 ne, a samu wata jama'a 100, a samu wata al'umma 100, a samu ya ta wani lissafi wallahi. So in ka karanta Salatul Fati kwaɗe, to duk bai kai wa'incan tarin wancan lissafin da yake yi ma. Eh, so kuma mun sha faɗa mun ce rigimar mutane da su ba wai alfatsin Salatul Fatih ba, abu biyu. Da Allah, Ƙur'ani da aka tashi yin wahayinsa daga mala'ika Jibrilu zuwa ga annabi, mala'ika Jibrilu daga Allah ku, shin cikin fallon takarda ta haske aka yi wahayin Ƙur'ani? Eh, a'a. To ita Salatul Fati, rigima ta farko, na farko cewa wahayinta aka yi, sannan cikin fallon takarda na haske aka ba mala'ika ya kawo. To dole sai ka yarda cewa na farko ita kanta Salatul Fatih maganar Allah ce, wahayi ne, saukar da shi aka yi. Shine rigimanmu na farko da su. Na rantsi da Allah, in dai larabci ne kawai za a zauna a tsara, wallahi yau da daddaren nan zuwa gobe da safe ina iya tsara salatin da ya fi Salatul Fati. Idan na zauna na shiga ɗaki na tsara salati da kalmomi masu kyau na larabci wanda ya fi Salatul Fati, dan Allah ina iya fitowa in ce wa duniya ni ma wahayi aka mun? Sannan ina iya fitowa in yi ƙarfin hali in ci ya fi salatin da ya fito daga bakin manzan Allah? Abin fa da suke kenan. To cewa wahayi aka yi cikin fallan takarda mala'ika ya kawo, dole ka yadda cewa Salatul Fati ita ma maganar Allah ce, ita ce rigima ta farko. Sannan na biyu, ƙudurta cewa ta fi kowane salati, daga cikin kowan kuma hadda salatin da annabi ya karantar da bakin shi, ita ce rigima ta biyu da ake. Haka duk wanda bai san sos ɗin rigimar ba zai ɗauka cewa wai ana ƙin salatin annabi ne, ba shi ba ne.
Ka gani, wa qala, manzon Allah ya ce, man salla alayya wahidatan, duk wanda yayi min salati ɗaya, sallallahu alaihi ashara, Allah zai masa salati 10 da wannan. To yana ciki sai su ce wai salati menene, wai ɗariƙa ta ƙunshi istighfari da hailala da salatin annabi. Ba ka suke cewa duk wanda ka tambaya a cikin su kace masa da Allah zamanin annabi akwai ɗariƙa, za su ce maka babu ɗariƙa don musulmi ba sa buƙatar ta a lokacin. Amma an ka ce masa akwai istighfari da hailala da salatin annabi a zamanin ko babu, za su ce maka akwai. Kenan abin da yake akwai shi a zamanin annabi kuma babu ɗariƙar, kenan musulmi suna iya alaƙa da shi ko babu ɗariƙar kowa. Saboda daga cikin abin da suka zo suka sama kansu, yanzu ku duba ku gani, ai kowa yanzu ya san Malam Jafar a bayyana ran da ya bar duniya ya mutu da la ilaha illallah a bakinsa ne ko? La ilaha illallah ce ta dame su. Ya kamata a ce suna zagin Malam Jafar? To ko ka mutu da la ilaha illallah, in dai ba ƙarƙashin wani shehi kake ba, to maganar banza ce, har yanzu la ilaha illallah ka bata da amfani. Shine saboda haka yanzu nan gurin ka zauna kai istighfari, ana gama sallah da Allah me ake fara yi? Ba istighfari sau uku ma? Wannan wani shehi ne ya kawo ko annabi ne ya kawo? Manzo Allah ne ya kawo. A cikin azkar na safa da yamma akwai istighfari 100 ko babu? Ɗariƙa ce ta kawo ko annabi ne ya kawo? Musulmi suna iya wannan ko ba su da alaƙa da ɗariƙa kowa ko ba yi? To kaga sai suka koma suka raɓe, sai a ce wai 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 ɗariƙa abin da take koya mutane kenan, wai istighfari da hailala da salatin annabi. Allah ya kiyaye. Wa min al-adabi ma'ahu sallallahu alaihi wa sallama, na daga cikin ladabi tare da annabi, nusratu shari'atihi, taimakon shari'ar manzon Allah, wa fida'uhu sallallahu alaihi wa sallama, sannan mutum ya ji cewa yana iya ba da fansar ransa, wato bin nafsi, ka ji cewa kana iya ba da ranka ka fanshe ta akan manzon Allah, wal amwali, da dukiya, wal auladi, ayaka, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, illa tansuru, in kun ki taimakawa manzon Allah, faqad nasarahu Allah, Allah ya riga ya gama taimakon manzon Allah. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, ma kana li ahli al-madinati, bai dace ga mutanen Madina ba, man hawlahum min al-a'rabi, ga waɗanda suke kewaye da su mutanen ƙauye, an ya takhallafu an rasulillahi, su yi jinkiri, su ƙi zuwa su dafawa annabi, wala yargabu bi anfusihim an nafsi, ko su kyamaci ba manzon Allah gudunmawa da kankin kansu. Wa qassama ba'd al-mu'asirin, wasu daga cikin malamai na zamani sun kassama al'adaba ma'ar rasuli, wato ladabi tare da annabi, ila adabin qalbi, akwai ladabi na zuciya, wa adabin qawli, akwai ladabi na magana, wa adabin amali, akwai ladabi na aiki. Wa zakara fil adabil qalbi, wa dhukira, an ambata, fil adabil qalbi, a cikin ladabi na zuciya shine al-imana, ko wa zakara fil adabil qalbi al-imana bima ja'a bihi sallallahu alaihi wa sallama, wato wa mahabbatahu, imani da abin da manzon Allah ya zo da shi daga wajen Allah da kuma san manzon Allah ɗin. Wa fil adabil qawli, wajen ladabi na magana kuma shine at-ta'addub ma'ahu fil khitabi, yin ladabi tare da manzon Allah wajen magana, wassalatu wassalamu alaihi, da yi wa annabi salati. Wa fil adabi al'amali, wajen ladabi na aiki kuwa, ta'atuhu wa ittiba'uhu, yi wa annabi da'a da kuma bin manzon Allah, wa ta'addubu fi majlisihi, da kuma yin ladabi wajen majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na gaba, wujubu ta'atin nabi, wajibcin yi wa manzon Allah da'a, ba wai zaɓi ba ne, dole ne. Wattiba'u sunnatihi, kuma dole ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mun sha faɗa mun ce in ka ce ba za ka yi izala ba, ba ma ganin laifinka, kuma baka saba ma Allah ba, domin izala ƙungiya ce daga cikin ƙungiya, wani dalili yasa aka kafa ta a Najeriya. Kuma akwai ahli sunna a gurare da dama suna sunna, amma ba sunansu 'yan izala ba. Nan Sudan in ka tafi za ka samu akwai Ansarus Sunna. Nan Nijar in ka tafi za ka samu suna da ƙungiyoyi guda uku: akwai Ihya'us Sunna, akwai Ahlus Sunnati wal Jama'a, akwai Alkitabu was Sunna ala fahmi salafis salih. In ka je Ghana za ka samu wani sunan ake amfani da shi daban. Amma idan ka ce ba za ka bi sunnar Manzon Allah ba, to billahi allazi la ilaha illa huwa kai laifi.
Kuma duk ɗan da ba ɗan sunna ba, na rantsi da Allah ya hasara. In kana so ka gane haka, ka dawo tun daga janibin aure. Idan Bahaushe ya ce ɗan sunna ta janibin aure, ai shine yana nufin mutumin da ya zo duniya ta hanyar kirki ko? Da ya ce wani ba ɗan sunna ba ne ta hanyar aure, me yake nufi? Ka san wanda ya zo duniya ya samu matsala ta hanyar zuwa duniya ko? To tun a wajen mamar ka da babanka wajen aure, ana yin rashin sa'a mutum ya zama ba ɗan sunna ba, wallahi ya samu matsala. To tun da ko tun a wajen aure ka yadda kana alfahari ka ce a ce kai ɗan sunna ne, kai ta hanyar sunna aka haife ka ko? To ba dalilin da zaka zo duniya ka ce ba za ka rayu akan sunna ba. Dallatil adilla, dalilai sun yi nuni, almutawatira, wanda suke masu yawa, min alkitab azizi, daga littafin Allah mabuwayi, wa sunna almusharrafa, da kuma sunnar annabi wacce take mai daraja, ala wujubi ta'atir rasuli, akan wajibcin yi wa manzon Allah da'a, waltizami awamirihi, da kuma lizimta umarnin annabi, wal ihtida'a bi hadihi almubarak, da kuma shiriwa da shirir annabi mai albarka. Fa min zalika, daga cikin wannan, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, ku bi Allah, wa rasulahu, ku bi manzon Allah, wala tawallaw anhu, ku juya baya ku ki bin manzon Allah, wa antum tasma'una, alhali kuna saurare. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah da ya ce: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, ku bi Allah, wa ati'ur rasul, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wala tubtilu a'malakum, kada ku bata aikin ku. Saboda rashin bin manzon Allah na cikin dalilan da zai sa duk aikin da kai a duniya Allah ya lalata aikin ya ƙi karɓa. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce: wa ati'u Allah, ku bi Allah, wa ati'ur rasul, ku bi manzon Allah, la'allakum turhamuna, lallai tabbas Allah zai muku rahama. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce: wa in tuti'u, in kuka bi manzon Allah, tahtadu, za ku shiryu. Wa ma alar rasuli, ba abin da ke kan manzon Allah, illa al balagul mubin, face isar da sako mabayyani. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce: wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, faqad faza fawzan azima, wannan ya rabauta rabo babba. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce: wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah zai shigar da shi aljanna wacce ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin ta, khalidina fiha, za su dawwama a ciki, Allah ka sa muna ciki. Wa dhalika al-fawz al-azim, wannan shine rabo babba. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah da ya ce: wa ma atakumur rasulu, duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi daga gurin Allah, fa khuzuhu, ku karɓe shi, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da manzon Allah ya ce ku bari, ku bari. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah da ya ce: man yuti'ir rasula, duk mutumin da ya bi manzon Allah, faqad ata Allah, ya bi Allah. Da haka muna maimaita, Bahaushe da yake cewa bin na gaba bin Allah, to manzon Allah shine na gaban da in aka bi shi Allah aka bi. Amma duk wani na gaba da zaka bi, to bi shi idan ka a buɗe. In an zo inda kaga za a faɗa rami, bai yiwa ka riƙe shi ka a faɗa, sake shi ya faɗa. Dan Allah dama bai aiko shi bai ce dole sai an bi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika wasu mutane, ya naɗa sahabbai, ya ce: gashi nan ku je, wannan mutumin duk abin da ya ce ku yi ku yi, abin da ya ce ku bari ku bari. Su sahabbai a itiƙadin su, tunda annabi ne ya ce a bi shi, idan aka bi shi annabi aka bi, in aka saba mai annabi aka saba. Da aka fita wajen gari ya ga ana masa makaune biyayya, sai kawai sai ce a tara itace. Aka tara itace, ya ce a kunna wuta, aka kunna wuta, sai ce a shiga. Da ya ce a shiga kuma, wallahi sai da aka samu masu ƙarfin imanin da suka ce a shiga. Ai manzo Allah ne ya ce in ya ce a yi abu a yi. Wasu suka ce: kai jama'a, bautar gunkin nan da aka daina fa dan fa Allah ya raba mu da wutan nan ne fa. Jihadin nan ma fa da muka taho yi fa dan fa Allah ya raba mu da wutan nan ne, shi yasa fa. Amma dai gaskiya dai kan wanda suka ce kada a shiga sai suka yi rinjaye, ba a shiga ba. Da aka dawo gida aka ba manzon Allah labari, ai ga abin da ya faru da aka fita. Manzon Allah ya tambaya, ya ce da ya ce a shiga akwai wanda ya shiga? Aka ce babu. Manzon Allah ya ce wallahi da ya ce a shiga da wani ya mai biyayya ya shiga, wallahi da shi kenan ya tafi kenan.
Annabi ya ce musu inna mata'atu fil ma'ruf. Kawai ana bin mutum ne inda ya dace da Allah da manzon Allah. In ya saɓe, ko babanka ne, kakka bi shi wallahi. Wallahi ka kakka mai rashin kunya kuma kakka bi shi. To aya ta ƙarshe, wa qauluhu ta'ala: wa ma kana lil mu'minin, bai yiwa ga namiji mai ansa sunan imani, wala mu'minatin ko mace, idan qadallahu wa rasuluhu, idan Allah da manzon Allah suka hukunta amran, wani al'amari, an yakuna lahumul khairatu min amrihi. Mutum ya ce wai a al'amarin Allah da annabi yana da zaɓi. Allah ya ce man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saba ma Allah da manzon Allah, faqad dalla dalalan mubina, wannan ya bace bata a bayyane. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah da ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum, wanda suke saba umarnin manzon Allah su ji tsoro wata fitina za ta iya samun su, aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai daɗi ta shafe su. To hadisi na ƙarshe, wa min zalika qawluhu inna khayral hadisi kitabullah, mafi alherin zance shine maganar Allah. Wa khairul hadi, mafi alherin shiriya ita ce hadi Muhammadin, ita ce shiriyar manzon Allah. Wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura su ne fararru. Wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Allah ka raba mu da ainihin wato bid'a. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.